أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na abin koyinmu wanda muke yi, yake zo muku daga nan Alwilaya TV Hausa, wanda kuma wannan shiri ya keɓanta ne da halaye na Imam Ali alaihi salam, wanda muke tunawa da waɗannan ranaku masu daraja, musamman ga mabiya mazhabar Ahlul Baiti alaihi salam da ma dukkanin al'ummar musulmi gabaki ɗaya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya tarbiyantar da ita wannan al'umma, kuma ya ɗora ta bisa kyawawan ɗabi'u. Sannan a waɗannan ranaku, ko mu ce a ranar ita Gadir, wadda musamman wadda ya ayyana Imam Ali alaihi salam wanda zai zamanto majibincin al'amuran shi da ci gaba da kula da ita wannan al'umma ɗin, domin ta ci gaba da tafiya a kan yanayin yadda ya barta, a ciki har da su waɗannan kyawawan halaye da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wato ainihin ya sha wahala na juyar da waɗannan zukata waɗanda sun kasance kafin musulunci a wani yanayi na daban, yanzu kuma da suka shigo a musulunci, aiki sabo wanda ya fara shi domin wato gyara ɗabi'unsu da halayensu domin su dace da ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam, sannan kuma su dace da mutum musulmi a matsayin shi na musulmi. To wannan kenan. A zaman da ya gabata mun kawo wato ruwayoyi waɗanda manzon Allah yake kiran Imam Ali alaihi salam akan kyawawan ɗabi'u, wanda in yana kiran shi kuma ba yana kiran shi ne shi kaɗai ba, a'a, yana faɗa masa ne domin wato ainihin sauran musulmai ma su ji kuma su yi koyi da wannan kyawawan ɗabi'u, har mu ma waɗanda ba mu yi zamani da su ba, an naƙalto mana, an kawo mana, malamai zuwa malamai zuwa malamai, har abin ya zo ya same mu. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu yi amfani da waɗannan ilimummuka na gidan annabta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma iyalinsa, waɗanda wato suka koya mana waɗannan kyawawan ɗabi'u, waɗanda kuma idan mun bi su kuma mun rayu a kansu, to mun tsira duniyarmu da lahirarmu. Wanda kuma idan mun yi aiki saɓanin haka, muna fatan Allah ya tsare mu, to natija da kuma aƙiba ɗin ba za ta zamo wadda take mai kyau ce ba. Ruwayar ƙarshe da muka karanto shine ita ce a wancan zama ɗin kenan, wanda yake manzon Allah yake cewa Imam Ali abubuwa guda uku suna daga cikin kyawawan ɗabi'u. Kaga dama an zo an ce maka kyawawan ɗabi'u gabaki ɗaya in general kenan. To kuma yanzu sai a zo a ce maka abu kaza ma kyawawan ɗabi'u ne, abu kaza kyawawan ɗabi'u ne. Sai yake ce masa abubuwa guda uku suna daga cikin kyawawan ɗabi'u, halaye na gari. Na farko shine ka baiwa wanda ya hana ka. Wala Allah ƙila wani lokacin musamman ɗan adam yana da riƙo a zuci. Idan ya zamanto cewa wani wata rana yana neman wani abu, sai zamanto kuma shi wannan wanda ake nema a wurin shi ɗin yana da shi, shi kuma wannan ya zo ya nema, amma shi wannan wanda aka nema a wurin shi sai ya hana, ya ƙi bayarwa. To shine manzon Allah yake cewa irin wannan ka bashi, wato kai idan layi ya zo kanka, nauba ta zo kanka akan ka taimaka masa ka bashi, To ka bashi. Kada ka ce a'a, saboda ni ma bai bani ba, to ni ma ba zan bashi ba. To wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan halaye na gari, hanya manyan halaye na ƙwarai. Sannan kuma yake cewa sannan ka sadar da zumunta ga wanda ya yanke maka zumunta. Sau da yawa za mu iya zama masu cewa to tunda wane ya yanke, baya tunawa da ni, baya zuwa wurina a matsayin shi na ɗan uwana wanda ya kamata a ce yana zuwa, ni ma ina zuwa, to yanzu tunda ni ma ina zuwa shi kuma baya zuwa, to ni yanzu bari in abin nan in ni ma in daina zuwa. Ko kuma a mutum ana cikin zumunci rana guda saboda wani dalili sai ya zamanto cewa ya yanke maka gabaki ɗaya, ya daina zuwa, ya daina tuntuɓar ka, ko a zamanance za mu iya cewa ko ta waya ma baya tambaya ta, baya tambayar halin da nake a ciki, ko ya mun sallama mu gaisa, to ni ma bari in yi masa irin abin da ya mun. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, mafificin halitta, mafificin halaye, mafificin wato kyawun halaye, sai yake cewa to ka sadar da zumunta gare shi. Sannan idan mutum ya zalunce ka, ka yafe masa. Wani lokacin zai zamanto cewa mutum ya zalunce ka, kai ka san ya zalunce ka, to amma wani lokacin yi masa afuwa yana ɗaya daga cikin abin da zai iya taimakawa wajen shiryatar da shi domin zare wannan hali na zalunci daga gare shi. To duk da na'am wasu lokuta ɗin idan wasu bahasoshin za su iya shigowa, tunda wannan bahasi ne na akhlaq, to wasu bahasoshin kuma za su iya shigowa wani lokacin idan mutum ya zalunce ka, wani nau'in na zalunci zai iya buƙatar mutum ya zamanto cewa ya ɗauki mataki maimakon afuwa ɗin. Tunda ita rayuwa dama muna da shari'a wanda hukunce-hukunce da sauransu, wanda wani lokacin idan mutum ya zalunce ka kuma kana da haƙƙin da za ka nemi haƙƙinka. To amma wani lokacin yafewa tana ɗaya daga cikin wato halaye na ƙwarai, halayen kirki. To wannan kenan. To kaga wannan hadisai ga baki ɗaya wanda manzon Allah ya wa Imam Ali wasiya da ma waɗanda kafin su, to in muka ɗauke su za mu ga wato ainihin irin mahimmanci da kyawawan halaye suke da shi a dangane da ita wannan rayuwar tamu, mutum akan kanshi shi kaɗai ko da kuma rayuwar shi cikin al'umma, tun daga kan iyalin shi, maƙotan shi, har kasuwa, har gona, hatta wato musulunci, hatta a yaƙi, to bai ƙyale halayen ƙwarai ba, sai da ya kawo dokoki da ƙa'idoji na halaye na gari na ƙwarai, banda kaza banda kaza, misali banda sare bishiya, kaga banda taɓa yara ƙanana, banda taɓa mata da dai sauransu, kisan dabobi da sauran abubuwa waɗanda ba su dace ba. Yaƙi ake yi yana da ƙa'ida, namiji da namiji, makami da makami. Saboda haka zai zamanto cewa mutum don kuna yaƙi da waɗancan abokan gaba, ya zamanto kuma iyalinsu, 'ya'yansu da dukiyoyinsu an je an ɓarnatar, an sare bishiyoyi, an yi kaza, an yi kaza da sauransu. To musulunci hatta a wannan ya zo da waɗannan ƙa'idojin waɗanda kuma kiyaye su shine wanzuwar ɗan adam bisa ga yadda ya kamata a ce ya wanzu. To wannan kenan. Saboda haka idan muka zo dangane da shi Imam Ali alaihi salam, waɗannan abubuwan da muka yi muƙaddima ne da kuma yanda shimfiɗa ta yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasu wasiyoyi ga Imam Ali. To yanzu za mu dawo kan shi Imam Ali alaihi salam. Na farko dai shi Imam Ali alaihi salam, idan muka duba za mu ga cewa wane irin matsayi yake da shi, wane kuma ya taso. Na faɗi a wani zama da ya gabata, na faɗa cewa mutum ne wanda yake manzon Allah shine ya rene shi tun daga yarinta. To idan muka zo za mu duba za mu gani wannan tare da manzon Allah ya kasance tare da shi, wato Imam Ali ya kasance tare da manzon Allah a dukkanin rayuwar shi har manzon Allah ya bar duniyan nan, wanda shine mutum na ƙarshe da ya bankwana da manzon Allah, wanda shine Ya saka shi a cikin makwancinsa, ya yi bankwana da shi. To a nan za mu ga cewa iya wannan kaɗai ya isa mu gane cewa tunda Imam Ali tarbiyyar manzon Allah ne, kamar yadda sauran sahabbai su ma tarbiyyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, to za mu ga cewa Imam Ali yana da wata manzila ta musamman ta kusanci da manzon Allah a matsayin shi na ɗan uwan shi na farko na jini, da kuma kasancewa shi ne wanda ya rene shi. Sannan kuma a ‘yar shi, wato Sayyida salawatullahi wa salamu alaiha, Sayyida Zahra alaiha salam, Fatima, manzon Allah ya aurar da ita zuwa ga Imam Ali. To waɗannan za mu ga cewa manzon Allah yana da wato ainihin tsananin kusanci zuwa ga manzon Allah, wanda dole ne a hukunci na hankali ya tasirantu da shi fiye da kowane mutum a doron ƙasa. To akwai guraren da manzon Allah yake cewa Imam Ali, kai a matsayina kaman Haruna ne a wurin Musa. Wato irin yadda kusancin da Haruna yake da shi a wurin Musa, da yan uwantaka da yake da shi, da kuma irin wato ainihin kasancewa shi shine wasiyinsa akan al'ummar shi bayan lokacin da ya tafi munajati zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To wannan manzan Imam Ali alaihi salam yana da wannan matsayi din. Kaga wannan wani abu ne wanda yake ƙara wa shi Imam Ali alaihi salam kusanci zuwa ga manzan Allah. Saboda hakan hankali yana hukunta cewa zai tasirantu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halayen shi na ƙwarai da kuma ma sauran dukkanin al'amura na rayuwar manzan Allah na duniya da kuma lahira, wato na addini da kuma na rayuwa. Kuma manzan Allah ya shayar da shi waɗannan halaye na gari, waɗanda kuma shi ma ya sha waɗannan halaye na gari daga wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne shi yasa sai halayen shi sai su zamanto kaman sun zama kaman halayen manzan Allah, shi Imam Ali alaihi salam. Musamman ma idan muka yi duba zuwa ga su halayen, halaye ne waɗanda suke tafiya zuwa ga wato nahiya ko kuma ɓangare na ma'anawiyat, wato halaye ne waɗanda suka fuskanci Allah subhanahu wata'ala, waɗanda da su ne ake kusantar Allah subhanahu wata'ala. Muna da halaye daban-daban kala-kala. Ko yanzu muna da hali na aiki, misali akwai akhlaq fi dawa'ir al-amaliyya ko kuma fi dawa'ir al-hukumiyya. Misali muna da halayen ƙwarai waɗanda mutum yake siffantuwa da su a wurin aiki. Wannan abu ne wanda yake mutum saboda ya kiyaye aikin shi sai ya kiyaye waɗannan halaye ɗin. Misali an ɗauki mutum aiki a kamfani kaza ko a ofishi kaza domin ya zo ya aiki kaza, to akwai halayen da dole ne sai ya lazimce su. Idan kuma bai lazimci waɗannan halayen ba, to zai iya rasa wannan aikin. To wannan kaga wannan halaye ne na ƙwarai amma na kiyaye aikin mutum da abincin shi. Amma waɗannan halaye ne na ƙwarai na kusantar Allah subhanahu wata'ala waɗanda manzon Allah ya koya Imam Ali. Halaye ne na shiryatar da al'umma, halaye ne na ciyar da al'umma gaba. Shi yasa sau da yawa za mu ga cewa abubuwa da yawa al'umma ko kuma wato musulmai da sahabbai bayan ma'aiki suna zuwa ga Imam Ali alaihi salam domin ya sanar da su wasu abubuwa da yawa waɗanda suka faku daga wurinsu. A ciki kuwa haddasu waɗannan masail ɗin na akhlaƙiyya, musamman lokacin da za mu ga Imam Ali yana waɗannan halaye na ƙwarai, to mun san cewa waɗannan halaye ne waɗanda ya gaje su daga wurin ɗan uwan shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To saboda haka su waɗannan halaye na ƙwarai ɗin sun zamanto wata shaida, wata alama ta Imam Ali. Duk lokacin da Imam Ali yake rayuwa, kafin a lokacin rayuwar ma'aiki da bayan rayuwar ma'aiki, to dukkaninsu wasu Imam Ali ya an san shi ne da wasu halayen ƙwarai. Kana cewa Ali, to an san cewa haƙuri. Kana cewa Ali, an san cewa wato kawaici, an san cewa kyauta, an san cewa kaza, an san cewa kaza da sauransu. To waɗannan halaye na ƙwarai na Imam Ali alaihi salam su ne waɗanda wato ainihin suka alamta shi Kuma ya zamanto a rayuwar shi gabaki ɗaya wannan shine abin da ya sanya a gaba, kuma ya tarbiyyantar da al'umma, kuma ya tarbiyyantar da kanshi shi tun ma kafin al'umma ɗin nan da ya ɗabbaka su a cikin rayuwar shi gabaki ɗayanta, tun daga fitowar rana har sake wata fitowar rana ɗin. To wannan kenan. To a nan za mu ɗauki wasu daga cikin halayen Imam Ali alaihi salam mu yi magana a kansu. Kamar yadda na faɗa tun zaman farko, mai magana baya da wato matsayi da zai iya yin magana akan halayen mutum kamar Imam Ali alaihi salam. Illa iyaka kawai abinda malamai suka faɗa za mu naƙalto, sannan kuma da fatan cewa Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin Imam Ali alaihi salam ya sanya mu muna ɗaya daga cikin waɗanda za mu koyi waɗannan halayen iya namu mu ma wato level ɗin, tunda ba za mu iya yin wannan halin kamar yadda shi ya aikata shi ba. Illa iyaka muna da iya haddinmu da za mu iya dagewa mu kai kanmu zuwa ga wannan wajen koyi da su waɗannan manya-manyan bayin Allah alaihimussalam. Na farko shine ɗaya daga cikin halayen Imam Ali alaihi salam shine haƙuri. Mun san cewa wato ainihin haƙuri yana ɗaya daga cikin manya-manyan halaye na manya-manyan bayin Allah tun daga kan annabawa har waliyan Allah, wanda ko da idan muka ɗauki iya sirarsu kaɗai ta isar da saƙo, in ba da akwai haƙuri ba to ba za su iya haƙƙaƙa, wato ba za su iya tabbatar da wannan isar da saƙon da wannan hadafin ba. Haƙuri shine yake baiwa mutum wannan dama ɗin. Kamar yadda Bahaushe yake cewa mai haƙuri wata ran zai dafa dutse har ya sha roman shi. To babu yadda za a yi dutse ya dahu a yadda ɗan adam yake dahuwa, amma magana ce wadda take mai ainihin cike da fasaha a cikinta, wadda ana nufin cewa in dai kana da haƙuri to duk wani abu komin girman shi, ko da girman shi da wahalar shi ta kai a dafa dutse a sha roman shi, to za ka iya kaiwa ga wannan hadafi. Kuma duk wani wanda kaga ya kai ga wani hadafi, to lallai ɗaya daga cikin matakan da ya ringa ɗauka a cikin wannan tafiya shine akwai haƙuri a ciki. Domin in babu haƙuri, rana ɗaya mutum zai zo ya tattara komi ya bari. Mu ɗauki misali ga annabawa, mutum zai zo annabi Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi cikin wata al'umma wadda gabaki ɗayanta tana bauta wa wani abu daban wanda ba Allah ba, ta ma manta da samuwar Allah subhanahu wata'ala, amma zai zo ya tuna mata cewa ku zo, ni annabi ne, Allah subhanahu wata'ala ya aiko ni, kuma ku zo ku yi kaza ku bar kaza. Wanda mun san cewa akwai izgili, akwai takura, akwai wato ainihin yanke alaƙa da dai abubuwa dukkanin shi wanda maƙiya addini suke yi wa ma'abuta addini tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu. Ko yanzu mutum ka zo ka ce addini za ka yi, za ga cewa wani lokacin akwai tsangwama, wani lokacin akwai takura, wani lokacin akwai izgili, akwai abubuwa da yawa wanda me yake buƙata ga ma'abocin addini shine yana buƙatar haƙuri. Dole ne sai ya haƙura. Idan ya haƙura to al'amuran shi za su ci gaba kamar yadda ya tsara ya kuma ke so ya bi ya je zuwa ga wancan hadafi ɗin. Saboda haka Imam Ali yana da matuƙar haƙuri, kuma wannan ya koye shi ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi Imam Ali alaihi salam dukkanin wanda wato ainihin ya zalunce shi ko ya saba masa, to baya cewa in ya samu dama zai ɗauki ramuwa. Sannan duk wanda ya munana masa to baya cewa shi ma sai ya rama wannan wato wannan munanawa ɗin. Saboda haka wani lokacin ma yana keɓantar da wato ainihin wanda ya munana masa, yakan yafe masa, yakan janyo shi a jiki da sauransu. Kuma kamar yadda muka gani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi kanshi wato Lokacin da ya zo aka yi fathu Makka, mun san cewa wato maƙiyan ma'aiki na lamba ta farko su ne Ƙuraishawan da wato mushrikai waɗanda suka ƙi imani da shi, sannan kuma suka matsa masa har sai da ta kai ga ya hijira. Amma lokacin da ya zo fatuhu Makka, aka zo aka samu nasara, aka karɓi Makka, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi waɗannan mutanen bai ɗauki matakin ramuwa a kansu ba, bal sai ya yafe musu ma, sannan kuma ya ce musu su tafi, an 'yanta su. Kowa ya san cewa idan aka zo aka yaƙi, ko mutum ya zo ya shigo, ko da ba a yaƙi ba, ya fi ƙarfin ku, kuka sallama kanku, to a ƙa'idar yaƙi mutum waɗannan sun zaman tori batattun yaƙi sai yanda aka yi da su. A wancan zamanin a da akan bautar da mutum wani lokacin ya zama bawa da dai sauran abubuwa, ko kuma ya zo a bashi wani aiki, kamar yadda akwai waɗanda aka ringa ba su ayyukan koyar da karatu, misali koyar da karatu da rubutu ga yaran musulmai a wasu daga cikin yaƙoƙi da aka yi, waɗanda suka zamanto ribatattun yaƙi ne, suna da waɗannan masaniya ɗin ko ilimi ɗin, to sai a zo ya amfani da su wajen wannan. To amma lokacin manzon Allah ya musu, ku tafi, ku ‘yantattu ne, izhabu wa antumul izhabu fa antumut tulaqa, ku tafi ku sakakku ne, wato an ‘yanta ku. To wannan kenan. Wani daga cikin wato abu da za mu iya ɗauka, wata nukta da za mu iya faɗa dangane da haƙurin Imam Ali alaihi salam, na farko dai lokacin da ya samu nasara akan yaƙi da aka yi tsakanin musulmai a junansu, wato yaƙin Jamal kenan, wanda wasu daga cikin sahabbai suke jagoranta, nan ɓangaren kuma Imam Ali alaihi salam wanda shine ake yaƙa, shi kuma yana kariya. To lokacin da ya samu nasara a kansu, to babu wani mataki da ya ɗauka na kisa ko na wani abu, balma wasu daga cikin manya-manyan waɗanda aka yi yaƙin nan da su da aka samu nasara a kansu, manzon Allah ya shirya musu a mai da su gida a cikin karamci da kuma yalwata, babu tsangwama, babu takura. To wannan kenan, kaga ɗaya daga cikin haƙurin shi wanda za mu iya faɗa a cikin nan, wanda insha Allah bai ƙare ba, sai a zama na gaba za mu ci gaba da magana akan haƙurin Imam Ali da ma wasu daga cikin halayen shi. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.